Fa da zafi zafinta, domin hankalin ƙasar Amerika da Israel ya tashi a halin yanzu. Har ta kai ta kawo ƙasar Amerika yanzu ta bawa duka 'yan Amerika da ke rayuwa a Middle East gargaɗi fa da su maza su fice su bar yankin. Bugu da ƙari, harin da ƙasar Iran ta kai fa yayi sanadiyar kashe sojojin ƙasar Amerika har guda shida yau ɗin nan. Har yanzu ba wai ƙasar Israel ba, duk ƙasashen da ke zagaye da su fa Afirka suke. Domin akwai ɗaya daga cikin makamin ƙasar Iran fa wanda suke wa lakabi da hypersonic missile, wanda in aka harba shi fa da wuya a ci nasarar tare shi. Ta ɓangaren Israel kuwa, Benjamin Netanyahu tuni yayi posting a shafin shi a inda yake nuna damejin da ƙasar Iran ta musu a harin da ta kawo musu, a inda yake cewa ba za su yafe wa ƙasar Iran ba duba da ta kashe musu fararen hula. Ta ɗaya ɓangaren, wasu mutane su ma suna ganin da cewa fa ai ƙasar Israel su ma a harin da suka yi fa sun kashe fararen hula a Iran ranar harin da suka kai na farko. Ban san adadin mutanen da aka kashe, wasu mutane suna cewa ma ya nufi 50, ya nufi 100, 200, dai rahotanni daban-daban. Amma da abin da ya tabbata shine fa su ma sun kashe fararen hula a ƙasar Iran. Game da na gaya muku abin da ya gabata fa, ƙasashen Turai a halin yanzu suna zuwa su haɗe kansu ne fa domin fa su kare kansu da ƙasar Iran. Kuma Prime Minister UK fa Starmer ya tabbatar da gidan jaridu cewa fa ƙasar UK fa ba ta kai wa ƙasar Iran hari ba, amma ta kare kanta. Amma da sharaɗin fa muddin su ma ba a kai musu hari ba, domin idan aka kai musu hari ba fa su ban magana ba. Ƙasar America kuwa har yanzu suna kan bakansu na cewa fa ƙasar Iran ba ta riƙe makamin nukiliya ba. Kuma ba ƙasar America ce ke da wannan ra'ayin ba, har ciki har da ƙasar Israel da kuma sauran ƙasashen Turawa, domin kowa ya ga abin da Emmanuel Macron ya faɗa ɗazu-ɗazun nan, a inda yake cewa fa ya zama wajibi da ƙasar Germany da ƙasar Faransa su zo su fasa haɗe gwiwa fa domin su kare kansu akan abin da ke faruwa. Idan ma ko ba ƙasashe irin su Qatar da UAE fa, su ma sun ce tun zuciya wallahi idan ƙasar Iran ta kuskura ta ƙara kawo musu hari fa, su ma su fara kai mata hari. Magana ta gaskiya, abin ƙara girmama muke fiye da yadda muke tunani. Domin na farko mutanen ƙasar Iran fa ga su da zuciya. But amma idan irin wannan rigimun suka faru fa, addu'ar da za ka yi fa shine kai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kwantar da su. Domin ko kana tunanin bai shafe ka ba, akwai 'yan uwanka da yawa da ke rayuwa a Middle East. Wasu aiki suke yi ko wasu kowa da abin da ke shi. Bugu da ƙari, Makka da Madina ma suna Middle East, wato Saudi Arabia kenan. Da haka ba za mu fasa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tsagaita wannan wutar ba, ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a wancan yanki. Sannan mu ma a Najeriya yankin mu Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya, da mu ma muna fama da tamu matsalar. Kamar da aka saba, idan wani sabon abu ya fito zan sanar da ku. A har kullum ne Alhaji Abi Sun Gargajiya. Allah sa mu dace.